Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika mafi gaskiyar zance shine littafin Allah subhanahu wa ta'ala, mafi alherin shirya kuma ita ce shirya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Mafi sharrin lamura kuma shine lamuran da aka kaga wanda ba su da alaka da addini, domin duk wani abu da aka kaga wanda ba shi da alaka da addini aka shigo da shi cikin addini sunansa bida'a. Ita kuma bida'a ga baki ɗayan ta ɓata ne, shi kuma duk wani ɓata yana cikin wuta. Muna salati da salami ga annabi da taslimi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama da alayensa da sahabbansa baki ɗaya da matayensa da dukkan waɗanda suka bi shi har zuwa ranar tashin alƙiyama. Yan uwa masu kallon mu, za mu shiga cikin gonar Alƙur'ani domin fashin baƙi na wa'yansu ayoyi masu mahimmanci wanda suke da alaƙa da kalmar shahadar da babu wanda zai musulunta musuluncinsa ya karɓi sai ya furta ta. Ita ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ita wannan kalmar shahada abu ɗaya ne da ya ƙunshi sassa biyu. Sashe na farko la ilaha illallah, sashe na biyu kuma Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To za mu ba da muhimmanci akan sashe na biyu, Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammadu dan Abdullahi dan Abdulmuttalib dan Hashimi dan Abdimanaf dan Kusayyu dan Kilab, ba Ƙuraishe ba Hashimi, wanda Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi, wanda aka haife shi a birnin Makka, ya rayu shekara 40, sannan aka turo shi aka ba shi annabta, sannan ya shekara 10 yana 13 yana kira zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah da barin bautar gumaka. Sannan ya ƙaura zuwa Madina, ya asasa gwamnati ta musulunci. Allah ya ci gaba da saukan masa da wahayi na shari'o'i har zuwa lokacin da ya cika shekara 10 a Madina, shekarunsa suka cika 63. Bayan ya gama isar da saƙon da Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi, ya yi ban kwana da mutane, sannan ya koma zuwa ga Allah. Allah ya ɗauki rayuwarsa, ya yi wafati sallallahu alaihi wasallama. To Muhammadun Rasulullah dole sai ka yarda da an yi shi samamme ne, kuma sai ka yarda da haƙiƙanin rayuwarsa ta wannan lokutan zangon da aka faɗa, wacce take cike da gwagwarmaya wajen yaɗa addinin Allah, cike da wahayi na Allah tsakanin wanda ake karantawa shine Alƙur'ani da kuma wanda yake nusar da mu zuwa ga ma'anar Ƙur'anin. To kuma duka ƙarshe shine dan a yi masa ɗa'a, domin babu wani annabi da aka aiko sai dan a yi masa ɗa'a. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. To yan uwa, ita wannan ɗa'ar ɗaya daga cikin haƙoƙin kalmar shahada ne, a shahadatu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Da haka za mu shiga cikin Alƙur'ani mu binciki ayoyi da suke da ɗauke da wannan ma'anar domin yin fashin baƙinsu da kuma ƙulla alaƙarsu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma rayuwar addinin baki ɗaya. Aya ta farko da za mu ɗauka ita ce ayar cikin Suratu Ali Imran, sura ta 2, sura ta 3 a cikin jerin suran Alƙur'ani, aya ta 32. Allah maɗaukakin sarki yake faɗa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah ya ce, ƙul, ka gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ati'u Allah, ku yi wa Allah ɗa'a, war rasula, haka ku yi wa manzo ɗa'a. Manzon da ake nufi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallau, idan kuka juya baya kuka ƙi yin ɗa'a, to kun yi kafirci fa. Dan rashin yi wa Annabi sallallahu alaihi ɗa'a da gangan akwai wadda take kai mutum zuwa ga kafirci ko kuma aikin kafirci. To fa inna Allah la yuhibbul kafirin, haƙiƙa tabbas Allah baya son kafirai. To wannan ayar, kamar yadda Ƙur'ani ya saba, yana haɗa abubuwa a lokaci ɗaya ya baje su domin a samu cikakkiyar ma'ana.
Zance Allah ya ɗauko a cikin Suratu Ali Imran, sai kuma ya tike da wannan ayar. Yadda zancen yake shine, Ubangiji Maɗaukacin Sarki ya fara da kashedi ga waɗanda suke ganin kamar kafirai wani abun a zo a gani ne. Sai Allah ce innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Lalle kafirai dukiyarsu da duk wani abu da suka mallaka ba zai wadata musu komai ba. Wa'annan su ne wato gumaguman da za a sa su a wuta, da su wuta za ta dinga ci tana hura. Kun ga an ja kunnensu. Sannan aka ja kunnen Yahudawa da munafukai lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake shirin yaƙar Banu Ƙainuka, bayan sun warware alkawari kuma sun yarda cewa za a tafi akan warware alkawarin. Allah ya umarci manzo Allah sama ya ce fanbit ilaihim ala sawa'in inna Allah la yuhibbul kha'inin. Suka yadda suka karɓi goron yaƙi wanda su suka janyo. To sai Allah ya ce a gaya wa mace cewa fa qul lil ladzina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam. A gaya wa kafiran nan fa yaƙin da akai za a cinye ku da yaƙi, kuma ƙarshe a kora ku zuwa wutar jahannama. To da suka ƙiji, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara magana a cikin Suratu Ali Imran ya ce qul a unabbi'ukum bi khairin min zalikum. Akwai abin da ya fi wannan abin da kuke tunani na dukiya. Sai Allah ya faɗi ko menene. To sannan kuma sai Allah ya ƙara tabbatar da shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Sannan kuma Allah ya zo tabbatar da fa in hajjuka, ayan nasara Najran. Sannan sai Ubangiji subhanahu wataala ya zo ya ƙara cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin. Sannan aka zo aka ce qul illahumma malikal mulki. Sannan aka zo aka yi la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. To sannan sai Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. To sai aka tike da wannan ayar qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Anan za mu dakata, mun ji muƙaddimar wannan aya. To kuma insha Allah idan muka zo a zama na gaba, sai kuma mu zo mu fara ɗaukar ta daki-daki, muna yin fashin baki a bisa muradin Allah da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayar da kuma yadda magabata suka mu'amalanci ayar. Muna yi muna ƙulla alaƙa da babin ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma babi na ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.